Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 30 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi, yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Duk da cewar da waɗannan ƙwarorin sojoji guda 15 da kenan suna cin albasa da bakin al'ummar Jamhuriyar Nijar, suna ci gaba da cin albasa da bakin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. To sai ya zamana cikin watannin ga 6 al'ummar ƙasa tana ci gaba da ganin arkane tana ƙarawa. Tsofaffi da 'yan yara da kuma mataye na ci gaba da ganin arkane cikin ƙauyuka, suna ci gaba da kwararawa a cikin mayya-mayyan birane na jihohi daban-daban na ƙasarmu. Wani ƙauye da ake kira da suna Kwalo da ke cikin jihar Tillabéri, shi ma ya fuskanci wani hari na bama-bamai. An sha ganin makamancin wannan al'amari yana kwaruwa a makwabciya Burkina Faso. Da zaran an ce an koro 'yan ta'adda suka shiga cikin wani gari, to shi wannan gari tashi sai Allah. To abin tambaya a nan wurin, shin irin wannan al'amari ne ya kwaru cikin wannan ƙauye? Shin a iya cewa abin da ya kwaru Cawa shi ma wasu 'yan ta'adda ne suka shiga garin, aka zo aka babbake garin, daga baya aka komo ana dahe-dahe aka ce ba da gangan ne ba? Shin wannan hari da ya kwaru wannan gari da ake kira da suna Kwale cikin jihar Tillabéri, kasancewar shi ma da jirgin nan ne marasa matuki da ake kira da suna drone, shin shi ma ba da gangan ba ne? Shin haka za a ci gaba da kashe kwararen kulla? Da zaran an ce wasu 'yan ta'adda sun rugo da gudu sun shige cikin gari, shi kenan al'ummar wannan gari duka shi kenan sunansu 'yan ta'adda ne su? Nan ma jama'a, al'amarin yana buƙatar nazari irin na sosai-sosai. Saboda a ƙasashen Burkina Faso da Mali irin haka ta sha kwaruwa kuma tana ci gaba da kwaruwa. A zo a kawo hari cikin gari a babbake mutane, sai a ce a'a, ai 'yan ta'adda aka koro suka shige cikin garin. Shin shiga 'yan ta'adda cikin gari shi za mai da wannan gari gaba ɗaya baki ɗayan shi mallaka 'yan ta'adda? Shin babu wata hanya ko wani salo ko wata dabara na a tare 'yan ta'adda a yi musu ƙofar rago, ko kuma ƙaƙa abin yake? Shi fa ko kakin a yi wannan abu na kwanan ga na cikin shi wannan ƙauye mai suna Kwalo, wasu rahotanni sun bayyana cewa an kai wani hari wata kasuwa irin haka. Shin abin tambaya a nan wurin, sakamakon rahotannin da ke yawo nan da can waɗanda ke nuna cewa wurin nan da ake kira da suna Park W ya zama maɓoyar 'yan ta'adda. Marmakin aje a yi ta halbe-halbe, a yi ta babbake garuruwa ba gaira ba dalili. Shin me za ya hana a tai Park W a bancika, a kewaye, a zagaye, a yi makamancin abin gada makwabciya tarayyar Najeriya ta yi madajin Sambisa domin fatattakar 'yan ta'adda? Shin in har ta bayyana cewa Park W ya zama kiji na ƙungiyar 'yan ta'adda da ake kira da suna JNIM, me ake jira har yanzu? Sakamakon cewar da aka yi babu gutsire ko guda na wannan ƙasa tamu mai albarka da ke cikin hannun 'yan ta'adda. A wani labari na daban kuma, ranar 28 ga watan Janairun nan da ta gabata, an samu abkuwar wani harin ta'addanci da wasu 'yan ta'adda da ke ɗauke da makamai suka kawo a wani gari da ake kira Mota Gata, shi ma dai cikin jihar Tillabéri ne, inda wannan hari da 'yan ta'adda suka kawo ya yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane 22 waɗanda ake kira da suna milis, ma'ana mutanen nan masu aikin sa kai waɗanda suka ɗauki makamai domin ba garuruwansu kariya. Shi ma wannan al'amari abu ne mai ɗaukar hankali.
Abu ne mai buƙatar a ci gaba da addu'a ana ƙarawa. Kasancewar komi ya taɓarɓare tsawon watanni 6. Shin ina maganar da waɗannan sojoji suka yi na cewa al'amarin tsaro ya taɓarɓare a ƙasar nan, tattalin arziki ya salwance, cin hanci da rashawa ya yawaita? Cewar da muka yi lokaci babban alkali ne, gashi ya kama su. Saboda ba gabas ba yamma, ba dama ba hauni, waɗannan sojoji su 15 ido liƙe, hankali tashe, sai ci gaba da dilmiyar da wannan ƙasa tamu mai albarka suke yi ta hanyar ƙara nisanta ta daga ƙasashe maƙwabtanta waɗanda 'yan uwanta ne kuma amannan arzikinta ne tsawon tarihi, kakanni da iyaye. Yau jama'a, Jamhuriyar Nijar kowa ya santa, ya san tana da dangantaka irin ta ƙud da ƙud da maƙwabtanta. Al'ummar Jamhuriyar Nijar kowa ya san mutane ne masu ladabi da biyayya da son zaman lafiya da kwanciyar hankali a ciki da wajen wannan ƙasa tamu mai albarka. 'Yan Nijar duk inda suka tsinci kansu cikin duniya ba a san su da karambani ba. Amma sakamakon makabniyar niyya da waɗannan sojoji 15 da su da wasu daga cikin mayagurban 'yan siyasa da suka yi sanadiyar kwaruwar wannan al'amari na 26 ga watan Yulin da ta gabata. Yau ƙasarmu ta zama hayalla, ƙasarmu ta zama abin tausayi. Al'ummomin ƙasarmu da ke cikin ƙasashe daban-daban yanzu zancen nan da ake tsakanin jiya zawwa yau, hankalinsu tashe, suna firgice sakamakon abin da waɗannan sojoji suka yi na cewa wai sun jaye Nijar daga cikin takwarorinta, ƙasashe 'yan uwanta, yannai da ƙannanta cikin ƙungiyar nan ta ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, wanda ƙasashen Burkina Faso da Mali suka yi ma waɗannan sojoji wayo ta hanyar yi musu shigo-shigo ba zurfi. Yanzu dai kowa ya gani dai tsakanin jiya da yau, Allah kaɗai ya san abubuwan da ke nan suna kwaruwa a Burkina Faso. Sakamakon fitowar da al'ummomi suka yi ta hanyar nuna rashin jin daɗinsu, sun yi tur da Allah wadde ta hanyar nuna rashin amincewarsu sakamakon tashe-tashen hankula da hare-haren ta'addanci da suka yawaita, al'ummar ƙasa tana ci gaba da ganin arkane tana ƙarawa. A maƙwabciya Burkina Faso, al'ummomi sun hito tsaye tamkar mutum guda a fusace, wanda hakan yasa wasu daga cikin masojojin da ya kamata su kwantar da tarzoma da polisai da jandarmomi suka koma a matsayin 'yan kallo, suka rungume hannuwa saboda sun lura cewa al'umma ta fusata. Al'umma su ne ƙasa kan kanta, al'umma su ke da maganar ƙarshe. To idan ba a yi anniya ba, abubuwan da aka gani sun fara faruwa a ƙasashe irin su Burkina Faso, to ba abin mamaki ba ne su faru a ƙasashe irin su Mali da kuma Jamhuriyar Nijar. Mawuyacin abu ne su ci gaba da rungume hannuwa suna kallo da ƙarfi da yaji a nisan tasu da 'yan uwansu waɗanda ke da kwai dangantaka irin ta ƙud da ƙud tsawon tarihi. Ƙwarorin mutanen da suka fito a babban birnin Yamai, waɗanda galibinsu wani ko Dosa bai taɓa zuwa ba. Akwai wani mataki da ita CEDEAO kan kanta take shirin ɗoka a kan su waɗannan sojoji? Akwai wani martani? Akwai wani zama irin na musamman? Kasancewar kotun CEDEAO ta riga ta yanke hukuncin cewa waɗannan sojoji ba su da hurumi na su magana da sunan Jamhuriyar Nijar. Shin ƙasashen duniya ci gaba da kallon al'ummar Jamhuriyar Nijar za su yi suna tagayyara ga hannun waɗannan sojoji? Lokaci alkali ne kuma baya jira sai dai a jiraye shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.